KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman. Shirin namu a yau za mu kawo muku tattaunawa ta musamman da shugabannin ƙananan hukumomi 21 da kuma ƙungiyar TKG suka yi tare da EXCO haɗi da coordinator na ƙungiyar ta TKG. A yi kallo lafiya. Duka cikin shirin namu dai za ku ga cewa an gabatar da takardun zama ambasada ga shugabannin ƙananan hukumomi 21 tare da yin kira gare su da su ci gaba da yada manufofi da shirarwan gwamnati domin ciyar da wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. Haka zalika an yi kira ga shugabanni ƙananan hukumomi da na ƙungiyar da su zamanto tsintsiya maɗaukin ki ɗaya domin ci gaba da yada manufofin mai girma gwamnan jiha, Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da irin ayyukan alheri da yake gudanarwa a ciki da wajen jihar nan ga jama'a.
A hakikanin gaskiya ina cike da farin ciki abinda na gani da idanuna. Mutane da dama suna son su san bari na cire glass ɗina domin su ganni, ni ma in gansu, saboda gobe idan muka haɗu mu yi mu'amala kyakkyawa. Na zo da niyyar jawabi gamsasshe a nan wurin, amma jigogi da ke tafiya da TKG a hikimarsu ba su son yi maganganu da yawa nan, kuma ba zan yi ba. Ina sane da abubuwan da ke tafiya da yawa, wa'anda wannan wuri idan na ce zan yi magana, wallahi zan fallasa abubuwa da yawa. Haka suka takaita wannan magana. Duk da haka ina roƙon alfarma a banda lokacin sallah kuma yayi, zan yi magana akan TKG, domin mafi yawancin wa'anda ke nan ba a yi bayanin yadda suka kasance a nan ba. Wallahi ban san su ba, amma halayensu suka sai da su. Ita movement tana tafiya da abu uku. Na farko, akwai dalilin asasata. Na biyu, akwai manufa. Na uku, tana tafiya da ƙuduri. Wannan movement shi ma haka yake. Amma bayanan da aka yi a nan sun faɗi manufa, sun faɗi ƙudurorinta. Ina son in yi magana akan dalilin asasata. Na farko dai, mu wa Allah godiya da ya azurta mu da gwamna jagora jajirtacce kan abu biyu: yana kishin jiharsa, yana tausayin talakawansa. Dan ga mu gaskiya, a kan waɗannan manufofi nashi ya yi baƙin jini ga mutanen da suka nika an tozarta su akan mulkin da ya gabata, ba kuskure ne. Ina son in yi amfani da wannan dama, kamar yadda gwamna ya bayani, wannan ba kishiya ba ce ga kowa, kuma ba kishiyar fati ba ce. A'a, structure ce muka ajiye wadda gwamna za ta yi mishi aiki domin ta kare mutuncinsa. Hakikanin gaskiya, ina son ku sani a nan, PDP ba ma su ne opposition ba, opposition na cikin APC. Saboda duk wanda ce zai adawa da hitowa da TKG, no, ku yi haƙuri, gaskiya ne. Kamar yadda gwamna ya ce, duk wanda zai adawa TKG, to lallai ba masoyin shi ba ne. Wannan ofis da muke yau farin ciki da tafiyar nan da ake yi a cikin makaraban gwamnati, wasu sun so su hana party ai wannan ofis. Ba gaskiya ba, daidai ba ne. Duk abu guda mutu ba tsagi, mutum guda ne muka nuna soyayya. So menene na wani hasumiya a cikin party ɗaya? Ba amfani. Ina kira ga wayannan mutane da Allah sani, gwamna ya riga ya faɗa, ya ce duk masoyinsa ya goyi bayan wannan TKG. Aka yi wannan amfani da wannan dama In ƙara roƙonsu don Allah don Annabi su fahimci abu ɗaya a nan. Muna ƙoƙarin mu kare mutuncin wannan gwamnati ne da kuma ƙoƙarin zayyanar da ayyukan da yake yi na alheri wa al'umma Kebbi. A tarihi, ku sani, na siyasa, ba a taɓa faɗuwa senators guda uku ba aka zo aka ci gwamna, ba a taɓa ba a Najeriya. Sai mu tambayi kanmu me ya dalili, ya aka yi, me ya faru? Ma'amalar gwamna Idris Kauran Gwandu da kirkinsa, wallahi shi kawo musu gwamna. Kada mu yaudari kanmu, kowa ya san haka. Saboda haka akan amanar da yake da ita a al'ummar Kebbi, dalilin da yasa yake wannan ayyukan da ke yi. Kuma ya ce duk wani criticism ba zai sa shi ya ja baya ba. Kamar yadda na ce, ba a bani dama yi bayani akan TKG ba, amma zan ɗan gutsura wani abu a ciki. Ina cikin nazarin me za a yi, saboda muna sane da cewa ana kulle-kulle a cikin APC domin a yi sabotaging wannan gwamnati. Ba ina daga gaskiya a security report ina da akan haka. Ina cikin wannan nazari, Liman da PRO Babangida suka same ni gida, na zo sallar layya, sai suka ɗauko wannan magana. Bari in isa a ba ku son yi labarin a bari. Zan ida saƙon gwamna. Ya ce in gaya maku ciyaman zababbi, kuma na yarda da magana da ni da shi bisa ga bayanin da Algon ciyaman ya yi. Ya ce wallahi yanzu nan da aka gama zaɓe aka yi shi lamun lafiya ƙare, wallahi yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin farin ciki. Gwamna haka muka da shi, wuce mai ma'ana ya san ko su waye ne ya tsaya su yi takara. Insha Allah muna sa ran haka za mu ci gaba da yin sulhu da duk abubuwan da muke yi. Abu na biyu da nake son ku sani, lokacin da suka same ni su bari in yi consultation. Following day I was to leave for Abuja. Na je gidan babana, na same shi yana bacci, na ce a tada shi, ya taso. Na ce ga abin da nake nazari a kai, da na yi tunanin sai na sake dawowa, amma da yake na fahimci mutane sun fahimci abin da ke tafiya a ƙarƙashin party APC, to yana da kyau mu yi sauri mu assasa wannan TKG domin ta zama foundation, domin ta zama structure wadda gwamna zai yi takara da ita come 2027. Ba kishiya ba ce ga party, muna son mu taimaka ma party APC ne. Wallahi ba mu tuntuɓe shi ba. Da muka haka, Baburo ya ce mini, to tahiyar ga a fara jawo Giant. Maganar da ya fara gaya min da ya fito bakin sa kenan. A wannan lokaci bai san kowa a Giant gada ba, ko ban nuna mai ba. Don ma'aikacin gwamnati nake for 35 years, I have served this country. Amma in 2007, da ni da Giant da marigayi Shehu Raha, I mean, Tarasa ko? Da wasu 'yan siyasa, a gidana aka fara mitin na siyasar Bello Turakin Gwandu. Ya zo a nan muka addressing ita yadda za mu tafiya da ita. Saboda ko da yake na daɗe cikin civil service, na daɗe ina goya ma siyasa ba tun 2007 da Kabiru. To na san Kabiru yadda baba na san shi, amma na yi maka ban sani ba. Na ce kai daidai. Ya je suka je suka yi magana. To a lokacin ina haɗa sunayen waɗannan zamuna tafiya. Next call ya ce mini mitin ɗin da ba su so ne Birnin Kebbi, ba su so ne Sokoto, ba su so ne even Abuja, don Allah kai shi Lagos. Muka ɗauki mitin muka je Lagos. Dalili kuwa, mun san da cewa idan abin nan ya fita ba tare da mun kai ƙarshen abin nan ba, wallahi za a rushe ta.
Kuma waɗanda za su rushe ta ba suna fata alheri ba ne gwamna. Ko da muka bar nan, wallahi mun san kowa ya dijin mu, Kabiru ne, amma wallahi ba mu san kowa ya ciyaman ba, kuma ba mu san kowa ya members ba. Da muka isa, amma na yi magana da sunayen da aka ba, na yi mitin da su, su waɗanda ake tunanin hasashe za su iya ciyamomi na wannan ƙungiyar. Na yi magana su kai wuce. Da muka je can, abu uku na roƙe su. Na farko, ina son don Allah duk wanda a wurin ga ya aji son rai, ya aji isa, kowa is equal. Saboda muna so mu yi tafiya tsakani da Allah, waɗanda ba a iya sayan su a cuta ma Ƙauran Gwandu. Tabbata muku wani abu, wallahi an yi faɗa, an yi rikici, kuma a kan shimfiɗoɗin da muka yi na ƙa'idodin da za a bi a kan members, sai abin ya taimaka mana a ƙarshe kowa fahimci juna. Don ko da aka da kowa da ma shi muka ce a ajiye, a yi magana gaskiya a nan. Na farko, duk wanda za ka kawo muna, ka tabbata mutum ne mai kima ga jama'a, ka tabbata mutum ne mai alheri, ka tabbata mutum ne wanda ba a iya sayansa. Wa'in ga uku sai da muka shinhiɗa su, sannan muka ci gaba. Dalilin da sa nake son ku ya yi bayanin nan, duk wanda annan wallahi mutuncin sai kawo shi wurinka. To abin da ke faruwa, duk abin da kake yi a duniya ba dabba ake kiwo ba, ɗan adam ake kiwo. Mutane suna da sane da halayen kowa. A nan ne aka kawo sunayen waye ya kamata ya zama ciyaman. Alhamdulillahi, wallahi ba mu taɓa aiki da Ajiyan Gwandu ba, so ban san sosai ba, sai dai da wannan ƙungiyar. Amma wayan suka san shi wannan bayan an kawo lissafa sunaye, aka ce mutum ne mai alheri, mutum ne mai ƙima, ko mutum ne mai tsoron Allah. A kan dalilin haka ya zama ciyaman. Duk bayanan da aka yi ba su wa'anda ba, ina so yi ne don kusan waye ne ke cikin wannan ƙungiyar. Bayan mun ƙara wurin nan, na aka fara zaƙula sunaye na kowane local government za su zama coordinators. A nan ma an yi rikici. Criteria da muka ajiye ta taimake mu: alherinka, ƙimarka, da kuma tsoron Allahnka. Duk wanda an akan haka aka ajiye shi. Alhamdulillahi, yau ni ne shahidi mun wa'annan bayan Allah da sun kusan su yi muku adalci. Saboda haka zan takaita a nan, dama shi ɗaya ne nake buƙata na san wanda duk yake nan ya san girman dalilin da yasa ke nan. A gaba, kar mu yi tsammanin abin is going to be easy. Za a hito da siyasu, wani har ma tunanin ka za a ƙirƙiro wani mega party. To wallahi bari in gaya muku gaskiya, da APC da PDP da duk wani mega party da za a yi tunani, wallahi 'yan Najeriya ne, ba wasu. Sannan waɗanda sun ka bar APC sun koma PDP, sun ka bar PDP sun koma APC, su bar ma nan kuma su koma mega party. Jama'a, tunanin ɗai, al'ummar ɗai, duk ƙarya ce. Saboda haka idan lokaci kada a yaudare mu. Mu yi matsaya, mun yi matsaya kan APC. Mulkin da ya gabata shekara 8, mulkin da ya gabata shekara 8, na akwai abin da ke son ce wurin. Ana son a yi amfani da harkar tsaro a lalata ga gwamnati. Jama'a, kuma ne mu faɗi gaskiya. Shekara 8 suka gabata, ba mu da matsalar tsaro lokacin Jonathan har zuwa Buhari a North West, ba mu da shi. A mulkin Buhari, tsaron na rashin tsaro ya shigo West har ya yi muni hira ma North East. Jama'a, an yi adalci aka ɗauka aka ɗora ma wannan mulki da yake bisa ba daidai ba ne. Shi yasa za mu kula, za a zo da niyyar a gurɓata mana zuciyoyi akan wani abu. Akwai abubuwan da ya kamata mu san da su, siyasa ce, struggle for power. That what it entails. Haka rayuwar take. Saboda haka mu jajirce, mu goya ma gwamna baya domin ya ci gaba da ƙudurinsa na alheri ga al'ummar jama'a.
Wannan tahiyar tamu ce 100%.
In ma akwai abin da ya fi zama 100%, mu wannan tahiyar tamu ce, ba ma ta kowa ba ce. Mu zaɓaɓɓen ciyamomi, babu ciyamomi waɗanda an ka zaɓa ko kuma waɗanda sun kai mulki waɗanda Allah ya rufa ma asiri, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya rufa ma asiri kamar mu. Saboda mu an kawa kantomomi, mun ka zo an ka jaye muna kowa, ba mu yi firamare da kowa ba, bale a wahala. An ka zo an ka ce ku dawo, ku ne za ku yin takara. An ka zo ƙare da ƙarau saboda mutunci da girmamawa da kuma irin jagoranci na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, babbar jam'iyya ta jiha ko kuma mai girma a Najeriya ta ce kai, ita ba ta ma hitowa takara a jihar Kebbi. Ba komi na ba saboda jagoranci da adalci wanda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya shi. Don haka muna wa Allah godiya. Sannan ku sani, wallahi, wallahi kuma wallahi, manya, ina faɗa muku da cewa duk wanda annan mu 21, wallahi babu bare. Mun faɗa da junanmu, mun zanna, mun yi shawara, kuma mun yi ƙiɗance da abin da mun kai, mun faɗa ma juna, wallahi babu kafara, wallahi babu kafara. Ƙarya nake? Ƙarya nake? Don haka mu ko ɗan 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 shegiya duk, ɗan shegiya duk bai tahowa ƙananan hukumomin da muka mulki a yanzu. Wani har ya taso da ƙaramin magana yana cewa ya kawo sabotage ga tafiyar da kawo sabotage. Na rance da Allah, don wanda ya da cikin mu, to ina ganin nunin Allah zai halaka shi, saboda sun san mutuncin da a tsakaninmu da mai girma gwamna, sun san maganar da mun kai da shi, sun san maganar da mun kai da ƙanin shi, sun san maganar da wasu wanda ba ni faɗin yadda mun kai har gidajensu mun ka zanna akan lalurar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma ba ƙarya ba ne, kuma kun sani. Don haka wallahi mu ko ɗarɗar ka ai game da mu da duk an ka tashi tahiya an ka waiga baya, wallahi mu 21 nan ana ganin mu da mu da kansilolin mu da vice ɗin mu. Dalili kuwa dama an ka basuwa, aka ce waɗannan kowa ya zo ya kawo mutane waɗanda sun kasan suna da mutunci, sannan amana ce da kansilolin mu da vice ɗin mu. Don haka muke. Don haka batun wani ya taso wai ɗan jihar Kebbi ya ce wai yunkuro kan wata siyasa ta 2027, wallahi ba mu da shi, dan ba mu bari. Ba za mu yadda kuma za mu bari, kuma muna shaida muku da haka nan, kuma ku sa ido ku gani siyasa a cikin ƙaramar hukuma take. Waɗanda coordinatoci da na gani dukansu masu amana ne. Na karanci sunayensu, ɗan local government nike, na san irin abubuwan da suka a wurarensu, don ko ban zanna ba ina ganin local government huɗu ɗaya abban zanna cikin jihar Kebbi ba. Tsakanin deputy director da kuma director finance na local government. Don haka waɗanda coordinator sun kai muna abokan tahiya ne, kuma za mu tahiyar su, kuma ina tabbatar muku da cewa jajirtacci na a can wuraren da suke. Kuma na tabbata kun yi tunani zaƙulo su a zo a yi yadda su.
Abin da aka son a faɗi, an faɗi, amma abin da nika son in jawo in haɗa gaba ɗaya in faɗa muku shine ku sani wannan tahiya da muke yi, tahiya ce muke yi ta family. Abin da muka sani family ga ta gida. Idan baka ɗauki tahiya ce ta gida ba, ka ɗauki wata tahiya ce ta daban, to ka yi kuskure. Don mu duka gida guda muke, uwa ɗaya uba ɗaya. In za mu yi tahiya, za mu yi tahiya ta soyayya, ta mutunta juna, ta riƙon amana. Idan baka ɗauke ta haka nan ba, to ka yi kuskure. Don duka da kuke gani na nan ga soyayya ta haɗa mu ta so ta kawo nan ga. Don haka mu riƙe amana, mu riƙe amana. Babu abin da ɗan siyasa za ta yi da wani in ba ɗan siyasa ba. Kamar kuka ji Kabir Jadda ya faɗi, wallahi duk inda aka je aka dawo, alheri ta da 'yan siyasa, kuma kuna 'yan siyasa, wa duka muna cikin wannan jirgi. Ɗauko wani wanda bai san da siyasa ba, kun sani, kun ga matsalar da akwai tana nan ta yi, amma Allah cikin iko da yi da yake Ƙauran Gwandu bai ci amana ba ko bai da wata mugunyan manufa cikin zuciyar shi, Allah ya ƙirƙiro mai, ya haɗo shi da jama'a. Ko kana ɗan mutum, ai akwai soyayya. Ya hito da wagga aƙida ta haɗu a yi tahiya. Wannan tahiya tahiya ce wadda idan muka kai kan muka yi tsakani da Allah, duk wani wanda kuka sani, kowane ne shi, wallahi sai ya dawo baya. Mu mun san su kuma ba su farawa. In sun san akwai 'yan siyasa tare da Ƙauran Gwandu, wallahi ba su ko harawa wani abu ko an su yi shi, wallahi ba su yi, don sun san ba bari ko ba mu ƙyale su. Don haka jama'a, a riƙe amana, a sani ba mu da wata jihar da ta wuce mu da wannan jiha, ba mu da wani gwamnan da ya wuce mu da wannan gwamna. Kuma duk abin da ake yi na duniya na taimakawa, na so, na amana, Ƙauran Gwandu ya yi muku, musamman ku ciyamomin da aka zaɓa. Ba ku da masoyi yau, ba ku da maƙiya. Duk waɗanda sun ka aka ce ƙarƙashin su kuke, sun kaɗa muku ƙuri'a. Jayin ja da aka yi ba a same ta ba, saboda kuɗai ya san haka sai ta faru, dole su jaye. Kuma ko gobe aka ta wajen zaɓe, yadda kun ga an ka jaye, an ka bari kun ka fito kun ka wuce, babu wata hamayya. Wallahi in Allah ya da annabi, ko Ƙauran Gwandu duk lokacin da aka tote dole sai haka za a yi mai.
Akwai bajan zama ambassador. North da Borno South.
Da muke zantawa da wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi, sun bayyana jin daɗin su irin yadda tafiyar ta TKG ta soma, kuma tare da jaddada goyon bayan su 100% na ganin wannan ƙungiya ta ci gaba.
Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan abu ba ƙaramin abu ne, abu ne na mutunta da karamawa. Kuma a shirye muke kamar yadda jawabai suka gabata, kuma Algon namu ya yi bayani cewa mu ba mu da wata tafiya wadda ta wuce ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Shi mun halarci taro na masu ruwa da tsaki na wannan ƙungiya ta TKG. To alhamdulillahi, kuma kamar yadda ka ce, na wakilci yankin Zuru duka da cikin camomin mu huɗu na ƙasar Zuru, ni ɗaya Allah ya kaddare na samu halartar wannan taro. To alhamdulillahi, abubuwa da aka tattauna a wannan wuri gaskiya na gamsu da su, kuma kamar yadda shugabanmu wato Algon Chairman ya yi bayani a madadin mu camomi 21, muna akan wannan matsayar.
Wannan tafiya ta Kauran Gwandu, muna masu tabbata muku da cewa mu su local government mun ba da goyon baya 100% saboda mi? Saboda tafiyar da shi Kauran Gwandu ka yi, an ga haske bisa gare shi. Mutum ne mai adalci, kuma mutum ne mai son talakawa, kuma mutum ne mai son 'yan siyasa.
Ina tare da wannan ƙungiyar sosai saboda manufofinta shine ina ka hito ƙaura, ina za ka je ƙaura, ina ka fito APC, ina za ka je APC.
Babu shakka wannan ƙungiya ta TKG ƙungiya ce mai albarka, kuma matsayin mu na ciyamomi na ƙananan hukumomi, insha Allah za mu sa ƙarfinmu da abin aljihunmu da komi da abin namu, insha Allah, domin mu taimaka ma ita wannan ƙungiya. Ba wani ma aka wa wannan ƙungiya ba, mu ne ciyamomin ƙananan hukumomi aka wa ƙungiya. Da fatan Allah ya ja zamani kuma Allah ya nuna mana lokaci na. Mun gode.
Wasu ƙungiyar nan kuma a shirye muke 100% da mu goya ma wannan ƙungiya baya a duk lokacin da buƙata ya taso.
A gaskiya wannan ba ƙaramin tunani ba ne da farko na ƙirƙirar wannan ƙungiya ta TKG, kuma shi ɗan Majan Gwandu da ya wannan karamci, Allah ya saka mishi da alheri.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin. A madadin hukumar gidan talabijin ta Ƙauran Gwandu TV da sauran waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki ganin shirin ya kammala, musamman wanda ya ɗauka muna hotunan wannan shirin, wato AB Shooter, ni da na shirya na gabatar, Nura Bena, ke cewa sai wani lokaci.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.